Ga baban gida.
Ya kwariya. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Kar ka zauna, kar ka zauna.
Ban gane, ban gane kan zauna.
Ina ta kar ka zauna, ka nemi guri ka zauna. Yau fa ba kwana na ba ne, ka koma can gurin ka zauna kusa da ita.
Wallahi ba zan koma ba. Wancan ɗakin dan kwana ɗakin can, gwamman kwana ɗakin gabiya.
Me ya zafi haka?
Ai dan muke san ɗakin ba ne. Dare da dare ya raba. Ba ka jin guru guru. Haka dai. Ne. Ba hira ba komai a gurin. Inda annabi yake nan ne Madina ko mutum baya so. Ke dai dai dan yaran nan ma ita ta iya ba ta san shi ba. Da abin da ake yi ai neman dai ci gaba ke ne ko kuwa?
Ka taɓa jin mace ta kashe mutum?
Ah, Allah ne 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 karin da ne kama ka gurin.
A gaskiya abin da ake yi mai gida a gidan nan ba a kyauta mun gaskiya. Ba a yi min adalci kwata-kwata wallahi. Yaya, kar ki damu, duk na ji abin da kuke faɗa, babu komai, kar ki damu.
Wallahi fama nake da shi wallahi.
Ba komai.
Kin ga ke ni fa abin ne na gaji.
To idan ka gaji ka sauwaƙe min, dole ne ka sake ni in ka gaji.
A kin ji?
Eh, haka na ce.
Dama na gaji. In kin ba za ki iya ba, tattara ko matsanki, tsohon labulanki da tsohon fulanki da tsohon karan gadonki, dan wannan gadon naki karan gado ne.
Haka ka ce ko?
Kwarai kuwa.
To sai Allah ya saka mu tsakanin da kai, sai Allah ne zai saka mu da abin da kai mu.
Ki ci ki
Inna lillahi.
Ki ci ki mallan mun dunkuli.
Me gida.
Ba dan ya isa bai dan ma da kabewa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannunku. Hayaniya me nake ji a gidan ne? Me yake faruwa?
Wai la la la.
Duniyar gizo. Ai ba ta wuce na koki. Ke ma kin san kwanan zancen. Dan gyaran nan ne. Shiru.
Ba ta iya ba.
Wani abu.
Ba ta iya ba.
Ai da su kai sai kai.
Amarya.
Na'am, Daura idan gari.
To ke ai sai da gyara.
Wayyo Allah, na shiga uku. Ni ai ko ina amarya ban taba sha ba, iyayena ma ba su taba siya min.
Ya kamata ki ziyarci shahararren mai maganin nan, wato Babangida S Naira, likitan mata. Domin shine abokiyar zaman ki ta riƙe har ta ƙwace miji.
Laure, ni dai ba na wasa ba.
Bari in baki ga saƙon ki.
Yawwa, Allah ka raba mu da goranci. Yau kuɗin cefane sai ya haura.
Wayyo Allah.
Gidan gari.
Na'am.
Salamu alaikum. Na gode.
To shikenan.
Sai kin ji waya.
Ok, na gode, sai mun yi waya.
Sai kin ji waya.
Lalle kin ji sunan ki da idan gari. Kai ye. Yanzu ya za ki haɗa da wannan shahararren likitan. Dauki amarya kai ta ita ma ta dawo full service.
Kar ka damu, ai likitan mata na kowa ne. Ba inda baya aika da magungunan shi duk ƙasashen duniya. Daga jirgi zuwa mota.
Ye. Ku gane mata, Babangida S yana sai da shahararrun magunguna na mata don gyaran jiki. Magungunansa kuma sun haɗa da breast, hips, infection, woman virgin, maganin nan da za mace ta shafa gashin tsida kamar na Indiya da na likitin bi, da sabulun da zaki wanka da shi inda kika san kin dawo daga America. Sannan akwai maganin daidaita al'ada da kuma ciwon mara. Ragowa kuma sai kin je Prince S Naira.
Shahararren mai magani ne S Naira likitan mata. Mata ku garzayo ga baban gida likitan mata.
Shahararren mai magani ne S Naira likitan mata. Mata ku garzayo ga baban gida likitan mata.
To ‘yan uwa kwastoma, ga wani sabon sirri da aka ƙara sarrafawa domin ku mai suna mijinki a tafin hannunki. Sirri ne na malamai, haɗi na musamman, gwada ki sha mamaki, garanti. Dole za ki juya mai gida da yake so, ina mai walakanta mace ko wanda kishiya ta ƙwace. Ku gwada shi domin ba da labari daga kamfanin Babangida Princess Naira likitan mata. Sai kun zo. Ga magunguna nan kala-kala dai kuna gani ana yada muku iri daban-daban, na nono, na ɗuwawu, na infection, na mallaka, na rage tumbi, na neman mijin aure, na farin jini, na ƙarfin maza, na sanyi, na matsi, gyaran amarya, matar da ta haihu, abubuwa ga su nan daban-daban, iri-iri, kala-kala. Sai ma dai kun shigo kamfani an gyara ku tukuna za ku iya gane haka nan. Akwai na fulanin ko na neman haihuwa da sauransu.